أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Da farko za mu miƙo saƙon ta'aziyyarmu ga ɗaukacin masu kallonmu masu girma. Mu anan muna daren shahadan Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, wanda a ƙasarmu Najeriya da su Nijar na san zai kasance yau ne ranar shahada. To muna taya ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya tunawa da wannan rana ta juyayi, wanda shi Imam Sadiq shi ne ya kasance wanda a lokacin shi ne ita wannan makaranta ta Ahlul Bait ya zanto ta fantsama ta watsu a duniya baki ɗaya. To muna fatan Allah ya girmama ladanmu da mu da ku baki ɗaya insha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, muna yi muku barka da warhaka tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan fili namu mai tarin albarka, wato filinmu na Hanya Madaidaiciya, wanda shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye a kullum a irin wannan rana kuma a daidai wannan lokaci ɗin kamar yadda ku saba kasancewa tare da mu. To yau ma insha Allah ku biyo mu kafaɗa da kafaɗa a cikin shirin namu insha Allah. To kamar yadda kuka sani, babban baƙonmu kamar kullum wanda yake gabatar da shiri ɗin wato shine a Sheikh Muhammad Ali. A yanzu haka muna tare da shi, su masu malam sun samu daman ƙarasowa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, barkanku da hanya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, masu kallon masu girma, a zaman mu da ya gabata malam ya mana bayani ne, ko na ce ya taɓo mana ɓangare na tarihi na Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a cikin tarihin na ya mana istintaji, ko mu ce ya fitar mana da misali na maudu'in wanda muke bayani a kan shi, shine wane? Shine mene? Albada'u, wanda idan masu kallon mu sun kasance sun bibiye mu a wancan shiri din, malam yana karkare mana ko kuma yana faɗa mana natijan ita wannan kissa din ta Annabi Ibrahim, sai zanto lokacin mu ya yi mana halinsa. To insha Allah yau da fatan za ku biyo mu cikin shiri din domin ci gaban shi ƙarisan ko mu ce kammala ita wannan kissa din tare da fitar da natija wanda za ta kai mu zuwa ga shi maudu'in wanda muke tattaunawa tare da ku insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin shi wannan karatu namu mai tarin albarka insha Allah.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. A ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya sake dawo da mu a wannan bagire, a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa.
Na'am.
A inda muke karantar da kawunanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya, kuma muna cikin maudu'u ne akan ainihin abin da ya shafi albada'u.
Na'am.
Amma kafin nan, wala Allah ni ma zan so ya zamana na fara da cewa ina taya ɗaukacin al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, musamman ma mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam, da ainihin shahada ta al'imam as-Sadiq alaihi salam, Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq alaihi salam, wanda kamar yadda kuka faɗa a cikin muƙaddimar kuma Yahaya, za mu iya cewa yau daren shahadansa ne mu a nan a inda muke.
Salam. Na'am. Na'am.
Al'imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam ya yi shahada ne a rana ta 25 ga ainihin wata na Shawwal, shekara ta 1148 na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Sakinan ya yi shahada ne a ranar 25 ga watan Shawwal shekara ta 148.
Na'am.
Kuma ya rayu da ainihin halifofi guda biyar na Banu Umayya. Sannan kuma ya rayu da ainihin halifofi guda biyu na Abbasiyawa.
Na'am.
Daga cikinsu har da shi wanda ya yi dalilin shahadantar da shi, shine na ƙarshensu, wato Mansur Ad-Dawaniqi, wanda ya rayu ne a shekara ta 130 da wato shida har zuwa 158 ya kasance na halifanci shi Mansur Ad-Dawaniqi.
Na'am. Na'am. Na'am.
So ya samu al-Imam As-Sadiq alaihi salam guba ne, ko kuma ainihin abin da ake ce mashi wato sammu a inabi.
Na'am.
Shi kuma sai zamana wannan ta dalilin cinsa da ya yi, sai zamana wato ya yi sanadiyar a shahadan shi al'imam ɗin
Shahada. Na'am.
alaihi salam. Al'imam Sadiq, kasantur ba wato ainihin muna maudu'unsa ba ne, amma magana a kansa abu ne wanda yake mai faɗin gaske, kuma alhamdulillah da yake littattafai na tawarikh da kuma siyar sun yi rubutu akan ainihin shi wannan limami daga cikin limamai na shirya bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kasantuwar shine limami na shida daga cikin wato jerin limamai 12 da muke da su a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Al-Imam Sadiq alaihi salam ya yi wata bayyana ce a lokacin da ya zamana akwai rashin jituwa a tsakanin Banu Umayya da kuma ainihin Abbasiyawa.
Na'am.
Sai ya zamana wato ya yi istifada ko kuma ya yi amfani da wannan fursa ɗin, wacce ita ce ƙarshen mulki na Banu Umayya kuma farko-farkon mulki na ainihin abin da ya shafi Abbasiyawa.
Fani. Na'am. Na'am. Abbasiyawa. Na'am.
To kasantuwar shi ma'asumi ne, wakili ne na Allah a doron ƙasa bayan Manzo Muhammad dan Abdullah, bayan kakanninsa.
Na'am. Na'am.
Saukinan shi ya san wace irin wazifa a tafi dacewa da shi a zamaninsa a kuma lokacinsa.
Ta hau kansa. Na'am. Na'am.
Shi yasa sai zamana ya yi amfani da ainihin abin da ake ce mishi a ƙoƙarin yaɗa ilimi na gidan annabta, kasantuwar an nesantar da mutane daga koyarwa ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da ainihin wato jikokinsa.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To kuma sai ga cewa shi yanzu wazifansa ko kuma takalifan da ya hau a kansa shine ya dawo da wannan ruhiya ɗin, ya dawo da wannan karantarwa ɗin, ya bayyana ta a wato ilmance, a aikace, ya koya wa ainihin ɗalibai a wato waɗanda suke tare da shi kenan, sahabbansa, da ma dukkan masu shauƙi ko kwaɗayin na ganin cewa sun zo sun durƙusa a gaba gare shi sun nemi ilimi.
Na'am. Haka ne.
To sai zamana ya wato haifar da wani ainihin wato kama abin da ake ce mishi ambaliya na ilimi na gidan annabta alaihimussalam, wanda daga cikin waɗanda suka yi karatu a hannunsa akwai shi Abu Hanifa, akwai Malik ɗan Anas, wanda yanzu kuma jagororin ainihin mazhabobin musulmai ne yanzu.
Na'am. Na'am.
Ko ba komai, Maliku yanzu kaga ai shine shugaban mazhaba ɗin Malikiya.
Na'am. Malik. Malikiya. Na'am.
Abu Hanifa haka yanzu shine wato shugaban mazhaba ta ainihin a Hanafiya, wanda shi al-Imam As-Sadiq alaihi salam ya kasance shine a matsayin wato malami ga waɗannan bayan Allah ɗin. Wanda shi Abu Hanifa har ma yana da wata wato ainihin maƙola cewa laula sanatan, ba dan shekara 2 ba, to da shi ya yi me, da ya hallaka.
Na'am. Na'am. La halakan Nu'man. Na'am.
Wato kaga yanzu kenan shekara 2 ɗin da ya yi ba wai ya ma kammala karatu ɗin ba ne.
Na'am.
Sannan kuma al-Imam Sadiq ba ya ainihin yaye sa ba ne daga karatu.
Haka ne. Na'am.
A'a, kawai dai ya shekara 2 ne wanda kuma sai ya tafi saboda ainihin shugabanci da ya samu a wannan lokaci, a matsayin cewa an so a yi amfani da shi A cutar da wato jinin Manzo Muhammad dan Abdullah, shi kuma ya daga ainihin abin da yake ganin cewa yanzu ya sani, wato ya bayyana ainihin cewa yanzu mazhabinsa. Kuma wanda ya wannan a badakala da kuma wannan surkullen shine Mansur Dawaniqi.
Na'am. Na'am.
Har ma inda ya ta ƙoƙarin ya kunyatar da al-Imam Sadiq alaihi salam gaban bainar jama'a ta hanyar Abu Hanifa ya zo ya yi wa ainihin al-Imam Sadiq tambayoyi har guda 40.
Na'am.
Shi kuma sanda ya ga cewa malamin sa ne zai ma tambayoyin, duk sai haiba ta al-Imam Sadiq alaihi salam ta sadi ya ji kunya, ya rasa ma me ma zai ce. A wato dai cikin yanayi na rashin so ya yi waɗannan tambayoyi din, saboda yanzu ga shi gaban halifa, in ya ƙi to za a ainihin wato yi mashi hukuma ko a yi mashi hukunci.
Na'am. Hukunci. Na'am.
To amma dai a haka ya tambayoyin, kuma ɗaya bayan ɗaya al-Imam Sadiq duk ya ba da amsa a kansu.
Na'am.
A dai haka dai sai ya zamana fa buhita alladhi kafara, an lura ko?
Na'am.
Sai zama to shi Mansur Dawaniqi abin da ya so na a kunyantar da shi al-Imam Sadiq a gaban bayan jama'a, sai zama to abin bai faru ba.
Bai faru ba. Na'am.
Wannan kaman na faɗi wani abu ne a dunkule a wato game da ainihin abin da ya shafi shi al-Imam Sadiq alayhi salam. Wa illa a zamaninsa akwai waɗanda suke wato masu ƙoƙarin ainihin wato saukar da mutane daga teburi ko kuma daga turba ta musulunci, su mayar da su ma zuwa cewa babu Allah.
Na'am.
Amma kasantuwar akwai al-Imam Sadiq ya yi intajin ainihin wato ɗalibai daga cikin ɗaliban, sai ya zamanto kowane fage na rayuwa to al-Imam Sadiq ya samar da wato wanda zai wakilci wannan fage ɗin domin ya ba da ansa a wannan nahiya ɗin akai.
Akwai. Irin su Hisham.
Jazakumullahu khairan. Irin su Hisham bin al-Hakam.
Na'am.
Kaga shi ɓangaren abin da ya shafi ilmul kalam kenan, abin da ya shafi ilmul aqida.
Aqida, na'am.
Wato sai aka wakilta shi. Irin su wato Yunus bin Abdurrahman, irin su wato abin da ya shafi Zurara, irin su ainihin wato Jamil bin Darraj.
Na'am. Ɓangaren fiqh. Na'am.
Kowane ɓangare ya samar da mutum wanda zai iya ba da amsa a wannan fage din akan abin da ake so a kawo, ko na shubha ko kuma na tambaya, kafin ma a zo akan ainihin shi al-Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am. Alaihi salam.
Kada ka manta irin akwai abin da ya shafi ilimi na kimiyya, akwai su wato Jabir bin Hayyan, an lura ko?
Bin Hayyan, na'am.
Wanda shine yanzu malamai suke cewa algebra an ji ana karantawa a maths, kaga daga Jabir ɗin ne.
Na'am. Na'am.
Jabir ne aka mai da shi algebra.
Aljebra.
An lura ko? Yawwa. To daga Jabir ɗin ne, shi kuma wannan ilimi ya samo daga al-Imam Sadiq ne. Wannan shine jikan Muhammadu Rasulullah. Wannan shine shugabanmu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan shine jagoranmu. Wannan shine ya sama ake ce mana da Ja'afariya.
Na'am.
An lura ko? Nisba zuwa ga ainihin shi al-Imam Sadiq alaihi salam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ainihin wato ziyaransa a nan gidan duniya da kuma cetonsa a gobe kiyama.
Kiyama, ilahi ya rab.
So wannan a dunkule kenan game da dangane da ainihin abin da ya shafi al-Imam Sadiq alaihi salam.
Dunkule kenan. Na'am.
Yanzu sai mu koma akan ainihin shi bahasinmu na ainihin abin da ya shafi al-bada'u.
Bada'u.
Kasantuwar bahasi ne wanda yake mai faɗi, kuma muna tafiya da shi ne a hankula domin mu ga cewa me ya kamata mu iya fitarwa a kai wanda zai iya ba da ainihin natijan da muke so wato mu kai gare ta, wato natija mai kyau.
Na'am.
Kamar yadda kuka faɗa a zaman da ya gabata, babu ko shakka mun karantar da kawunan mu kissa ta ainihin wato Khalilullahi, shine wato annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam, da kuma kissan wato ɗansa Ismail alaihi salam ajma'in.
Na'am.
Game da ainihin abin da ya shafi wato aya ta Alkur'an da ta yi magana akan cewa ga fashi abu da na gani, yana ba ɗansa labari, ɗansa kuma bai kasa a gwiwa ba, Ismail alaihi salam ya ce if'al ma Umar.
Na'am.
Kar ka tsaya wani sanya ya kai babana, ka aikata abin da aka umarce ka akai. Ni za ka sami daga cikin wato waɗanda suke masu haƙuri akan abin da kake so ka ga wato na ainihin biyayya akan ka.
Masu haƙuri. Na'am.
Muka ce wannan al'amari din ya tabbata ya kuma haƙƙaƙa, amma cikin lahaza kasantuwar shi a wannan lokacin annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam ya ainihin ɗaura kyalle a goshinsa, a fuskansa, domin kada ya ga wato kaifi yayin da zai iya yanka ainihin wato mai ake cewa ɗansa. Amma dai ya koɗa wuƙa ya komai, kawai shirin sallama ma al'amarin Ubangiji. Ya zo ya yanka ɗin, kuma har ya samu tabbaci ɗin ya yanka. Kawai dai wurin ya buɗe idonsa ne ga cewa menene yake faruwa, kawai sai ga rago ne ashe ya yanka.
Na'am.
To kaga sai aka canja masha da ainihin wato wannan rago da aka janye ɗansa aka kawo wannan rago ɗin. Muka ce wannan menene shi? Wato canji ne, shine albada'u ɗin, shine wato canjin da za a yi ba a tsammani.
Na'am.
Wato Allah ta'ala zo da canji wanda shi kansa annabin Allah ɗin bai da ilimi akan cewa canjin zai zo.
Bai san da wannan. Na'am.
An lura ko?
Haka ne.
Manzanni ba su da ilimi akan cewa canjin zai zo. Mala'iku ba su da ilimi akan cewa canjin zai zo. Balantana mutane gama gari waɗanda su an aiko musu annabawa ma ne akai. Annabawa ba su da ilimi, balantana su mutane kenan. Kaga yanzu min babin aula kenan.
Haka ne.
An lura ko? To sai ya zamana wannan canjin wanda shi Allah ta'ala ya zo kai tsaye ya canja wato Ismail da rago. To kaga yanzu me yake nuna a nan wurin? Wato Allah ta'ala ya bayyanar da iliminsa na albada'u din. Tare da cewa gashi annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam annabin Allah ne, amma bai da ilimi akan cewa za a canza mashi ɗa da wato ainihin rago wajen yankawa. Amma sai Allah ya gwada me ake cewa yamhullah din sai zama to me wa yuthbit wa indahu madha Ummul kitab.
Ummul kitab, na'am.
To sai zo da ainihin wato ya goge abin da yake so. Yamhullah din shine ya janye Isma'ila din. An lura ko?
Na'am.
Abin da yake tabbatarwa kuma abin da yake so ya tabbatar shine sai zo da wannan rago din. Ta hanyar wa? Ta hanyar mala'ikan Allah subhanahu wataala. So kaga wannan shine albada'u. Wannan ɗaya daga cikin wannan kuma yana cikin Alkur'ani, masha Allah, ayoyi masu yawan gasken gaske.
Na'am.
Har za mu zo mai ta bayani akan ma mahanga ta su malaman yan uwan mu Ahlus sunna.
Na'am.
A cikin tafasir ɗinsu duk sun tabbatar cewa wannan abin albada'u ne.
Na'am.
Wato albada'un ba a fito da ita ba a fili da kalman albada'u suka bayyana.
Na'am.
Amma tafasir ɗinsu wala Allah mun fara karantawa za ku iya fahimtar cewa eh, lalle wannan albada'u ne.
Ko da shi bai sarraha ba a cikin rubutun shi.
Ko da bai sarraha cewa ba Abin da ke to ga albada'un dama abin da muke ba da muka fassara ta a cikin wato ta'arif ɗin da su makaranta ta Ahlul Bait suka tafi akai, to shi dai ne a wannan mahanga ta yan uwan Ahlus sunna.
Na'am.
Kawai sun ki sarrahawa din ne, wala Allah saboda abubuwa guda biyu ko sama da haka, ko ya zamanto bai da ilimi akai shi wannan wanda ya rubutu akai ko wannan mufassir din, saboda me? Saboda wato ƙarancin ittila'insa akan wato ainihin abin da ya shafi aqidu na ainihin wato ko kuma aqida ta ainihin wato makaranta ta Ahlul Bait Shi'a.
Na'am.
Wallahi ya zamanto bai da wannan ittila ɗin, bai da wannan masaniya ɗin, balantana ya ɗauka daga cikin littattafansu ya dawwana a cikin tafsirinsa.
Na'am.
Ko dai ya zamanto bai da wannan masaniya din na farko kenan, ko kuma na biyu ya zamanto a'a, yana da ainihin masaniya akan cewa albada'u wani bahasi ne wanda yake ya ta'allaka ko kuma ya keɓanta da ainihin a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Shi kuma yanzu gashi ba bisa wannan makaranta din ba yake akai.
Na'am.
Kenan ba zai iya ɗauko abin da yake ba makarantarsa ba ya dawwana a cikin littafinsa wanda yake itikadi akan cewa shine daidai misali.
Haka ne, na'am.
Wala ya zamanto ta wannan janibi din kenan. An lura ko?
Na'am.
Amma dai bahasin da za mu kawo daga nan har zuwa abin da ya sama, za ka tabbatar da cewa wato albada'u wani bahasi ne zaunanne wanda kamar yadda na faɗa cewa a cikin wato littafi na ainihin Sahihul Bukhari yana nan mawjud. To za mu kawo hatta tafasir kuma da daɗaɗɗun tafsirai.
Na'am.
Da daɗaɗɗu, karka ce ma na kwanan nan.
Na'am.
Za mu kawo da daɗaɗɗu waɗanda suka yi ishara akan wannan. Allura ko wala Allah zan iya karanta mana. Na sha faɗa masu kallon cewa zan nuna. Wala Allah in ta kama sati mai zuwa in na samu fursa ya zamanto abin da nake yawan faɗan cewa zan nuna, to in fara daga sati mai zuwa sai an nuna dan a gani.
Na'am.
Amma sai na karanta wani abu akan ƙarƙashin wata aya akai. Wala Allah ya zamanto na ɗan ba da ko da ishara ne, sai ya zamanto shi satin mai zuwa sai a biyo min in dinga gwadawa ina nunawa ana gani, sai ya zamanto sun samu tabbaci kuma sun samu wato nutsuwa akan abin da muke karantawa akai.
Haka ne. Na'am.
Bari in karanta mana wata aya ta Alkur'ani sai mu bibi ainihin wasu daga cikin malamai na su ƴan uwan mu Ahlus sunna, mu ga me za su bata ma'ana akai, me suka fassara.
Na'am.
Sai mu zo daga nan mu fitar da lalle ga abin da ake ne da albada'u, sai kaga albada'u ta fito fili karara kuma ba wanda ya sai inkari.
Na'am. Wato ta ƙara bayyana.
Ahsantum. Kuma wannan a mahangan su ƴan uwan mu Ahlus sunna. Allura ko?
Na'am.
To idan kawo haka ne, kaga kenan yanzu babu dama ko ainihin wata faka da wani daga cikin wato waɗannan malamai ɗin da zai zo ya yi mai ya dinga ainihin jinginawa abin da su shi a ba su tafi akai ba, ko ma ba su iman da shi ba akai. Misali Malam Yahya, wannan aya ta Alquran tana cewa bismillahir rahmanir rahim, wala nabluwannakum hatta madha na'lamal mujahidina minkum.
Minkum. Na'am.
Tabbas wala nabluwannakum, tabbas za mu yi za mu jaraba ku.
Nuna tawkid.
Ahsantum. Waccan ma ayan ta, waccan lamun ta ko da an kawar da ita zai iya zama to larabcin shi ma daidai ne.
Na'am.
Amma sai dai kawo lamun ta tabbaci.
Na'am.
Kamar ita take cewa inna lahu la hafizuna. Wannan la din kaga ta tabbaci, ta tabbas ne.
Na'am.
To nan ma da ke cewa wala nabluwannakum, tabbas babu ko tantama babu ko shakka za mu yi za mu jaraba ku.
Me yasa muke so mu jarraba ku? Wannan maganan wace ce? Maganan Ubangiji ce, maganan Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Hatta na alama. To hatta na alamal mujahidina minkum.
Mujahidin.
O dama shi Allah can bai da masaniya ne? Ma'ana kafin Allah ta'ala ya halarci su mujahidun din, kafin ya halarci duniya, kafin ya halarci ins, kafin ya halarci jin, kafin ya halarci kwari, ya halarci duwatsu, bai da ilimi akan cewa misali waɗannan mutanen ga yanda su kasance, ko waɗancan mutanen ga yanda su zamantowa misali, bai da wannan ilimi din?
Na'am. Na'am. Na'am.
Bai da shi ko yana da?
A yana da shi.
Yana da. To me yasa ne yake cewa hatta na alama? Ahsantum. To a nan za mu dinga kawo mana kalmomi na su yan uwan ahli sunna da kuma abin da suka fassara a wannan ƙarƙashin aya din. Idan ya ce hatta na alama kenan, yana nufin can da sabiqiya bai da ilimi, yanzu ne yake son ya sani.
Na'am.
Wanda kuma wannan hasha lillahi subhanahu wa ta'ala.
Hashahu. Na'am.
To ashe idan ka hasha lillahi subhanahu wa ta'ala ne kenan, dole ya zamanto akwai wata magana kenan akai. Wannan hatta na alama din dole ta fito da wata magana ko da wani zance saɓanin abin da yanzu muka faɗa cewa misali Allah yanzu yake son ya sani, a can da bai da ma'lumat akai. Idan muka ce Allah yanzu yake son ya sani, a can da bai da ma'lumat akai, to kaga wannan ya zamanto ya tsarkaka da ajin gina mashi Allah ta'ala irin wannan zance din. Na'am, zai iya yiwuwa gare ni, gare ka, ga wasu mu, tunda mu ba mu da ilimi na abin da zai je ya komo.
Haka ne.
Allura ku ba mu da ilimin ghaibi. Allura ku ba mu ma da ilimin an jima barantana gobe.
Haka ne.
To tunda ba mu da wannan ilimin, za mu iya ce maka mu hatta na alama din, mu din za mu iya cewa hatta na alam. Ko? To amma shi Allah ta'ala shi da kansa din yake cewa hatta na alama.
Haka ne.
Ajib. Har mu samu ilimi, mu san da sanin cewa su wane ne mujahidai daga cikin ku. To wannan kalman ta hatta na alama tana nufin kenan yanzu wani abu daban.
Na'am.
Menene wannan abin daban? Za mu gani yanzu. Me suka fassara? Zan fara da wani tafsir daga cikin su tafasir ɗin ƴan umma Ahlus sunna. Duk da yake bai bayani ba wanda yake dogon bayani, amma zan kawo ɗaya bayan ɗaya waɗansu tafasir ɗin a gane menene wannan na alama ɗin take nufi, hatta na alama menene take nufi. Ashe Allah ta'ala yanzu yana da ilimi akan waɗannan mutanen tun ma kafin ya jaraba su ɗin.
Na'am.
Tun gaba ne ce wala nabluwannakum ɗin, yana da ilimi akan cewa wannan fi'a ɗin na mutane za su ci jarabawa.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda yake da ilimi akan cewa wannan fi'a ɗin na mutane ba za su ci jarabawa ba akai. Yana da wannan ilimin tun ma kafin ya ce mi wala nabluwannakum ɗin. Ko?
Mm.
Eh, na'am, na'am, akid. Hada fi ma la shakka fihi.
Na'am.
Cewa yana da ilimi akai. Mutane ne yanzu Allah ta'ala ya halatta, da ya halace mu gabaki da a matsayin mu na bayansa, ai yana da ilimi a can cikin lauhul mahfuz akan cewa mi wane ga yanda zai kasance. Yana da wannan ilimin, la shakka wala raiba. Yana da ilimi akan cewa makomar su wane kaza ce, makomar masu wane kaza ce, makoma ta kaza ce, makoman wane shi ma kaza ce. Yana da wannan ilimin awwali din, yana da shi a cikin lauhul mahfuz.
Mahfuz.
So amma idan ka yana da wannan ilimin, me yasa zai nemi cewa hatta na alama din? Mal fa'ida ne ga wannan? Alhali kai da kake da ilimi, ya kai ya Allah subhanahu wataala, kana da ilimi tuntuni, to na me kake son kuma yanzu ka san wani me wannan ilimin me kake so ka sani? Kai da kake da wato ilimin awwali tun azaliya, kana san cewa wannan bawan ganin zai kasance, to yanzu hatta na alama menene?
Na'am.
Anan kafin in shiga cikin tafsirin abin da shi wannan mai tafsirin ya kawo shine Allah ta'ala idan zai ma bayi sakamako, a jin da wannan mukaddiman da kyau, idan zai yi wa bayi sakamako, ba zai yi masa sakamako ba da wancan ilimi na farko da yake da shi akan cewa ga makoma wannan bawa.
Na'am. Na'am.
Muƙaddara cewa wancan bawa ɗin makomansa aljanna ce.
Na'am.
An lura ko? Ko kuma wal iyaz billah akasin haka.
Haka ne.
To idan muka ce wancan bawa makomansa misali wuta ce, ai Allah yana da wannan ilimi din. To amma yanzu yana so kuma ya jarraba shi, duk da ya san cewa makomansa tun tashin farko menene da ya halce sa?
Haka ne.
Wuta. To amma me yasa yanzu yake so ya jarraba shi akai? To Allah ta'ala baya hukunci da wancan ilimi din wanda yake da shi na asali, na farko, akan cewa tun da yanzu ya halarci bawa kuma ya san makomarsa ƙarshe ita ce wuta, to ba da wannan zai mishi mi ba, hukunci ba.
Na farko ɗin. Hukunci ba.
A'a, da aikin shi na ƙarshe shi bawa ɗin da me ya cika, da wani aiki ya cika mutuwar shi ta zo, to da wannan zai mi da wannan za a mishi hukunci.
Mm. Na'am. Za a yi masa.
Shi yasa ma za ka tarar muna ta addu'a Allah ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan Aha.
ƙarshe.
Saboda wala Allah kafin ya zamanto mutum ya kyakkyawan ƙarshe, wala Allah ya zamanto ya aikata wani aiki na kirki, wanda wannan aikin na kirki ta dalilin sai zamanto ya goge wancan mai aiki wanda yake sanadin zai iya shiga wuta.
Na'am.
To sai a yi mishi sakamako da aiki wanda yake nemi akan shi ya cika, akan shi ya bar duniya. An lura ko?
Na'am.
To kaga kenan wannan ilimin da yake cewa hatta na alama, to yana so ya ce hatta mu samu hujja ne ga bayi ko ga bawa.
Na'am.
Da wannan hujjan ta ƙarshe da ita ce muke so mu jarraba ainihin ko mu jarrabta sa shi wannan bawa din. Idan mun gano cewa yanzu ya imani ya ci jarabawa, to akan imani zai mutu.
Na'am.
Wa illa me yasa ake halittar waɗansu a matsayin su kafirai tun tashin farko? Kaga idan tun tashin farko kafirai ne su, me makoman su? Musamman ma wanda suke masu mu'anada, ƙiyayya, sun san cewa ga gaskiya amma su kafirce.
Na'am.
Kaga makoman su mece ce? Wuta ce tun tashin farko a ilimin Allah.
Wuta. Na'am.
Amma idan Allah ta'ala sa sun musulunta fa, to wancan ilimin na farko da Allah ta'ala ke da shi ba a kan shi zai musu hisabi ba.
Haka ne.
Akan wannan na ƙarshe shine me cewa yanzu sun musulunta, sun yi aikin kirki, masha Allah, sai su tafi ina?
Aljanna.
To da wannan zai musu hukunci akai. An fahimta ko? So wannan shine.
Na'am.
So shi yasa ake cewa a nan wurin akwai wani mufassir da ake ce mishi Alkalbi.
Na'am.
Ibn Jazzi Alkalbi yana da tafsiri. Shi a ƙarƙashin wannan aya din sai ce mi wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina madha minkum.
Mujahidina.
Sai ce ay na'lamuhu ilman zahiran fil wujud. Sar wadih?
Na'am. Na'am.
Yake cewa mi taqumu bihil hujja alaikum. Ha? Taqumu bihil hujja alaikum. Sai ce mi wa qad alima Allahu madha al ashiya qabla kauniha. Ce Allah ta'ala ya riga ya san abubuwa tun gaban ta kasance.
Na'am.
Walakinahu arada iqamatul hujja ala ibadihi.
Na'am.
Allah ya riga san cewa waɗannan za su yi haƙuri, waɗannan za su yi imani, ya riga ya sani, amma yana so ya mi ya kafa wa bayansa menene hujja, cewa yanzu na jaraba ku, ba ku ci jarabawa ba.
Hujja.
To akan wannan Allah yake so ya kama bayi. In ya kama su da hujja, to akan hujjan zai hukunta su.
Na'am.
Idan mutum kafiri ne ya zamanto wato tun tashin farko shi kafiri ne, eh na'am, ilimin Allah na farko cewa wannan tunda ba zai bai wannan ba, bai shirya ba, kenan yanzu mako masa mecece?
Wuta.
Wuta. To amma ana tafiya ta tafiya, yana rayuwa, yana jin nan da can, yana aikin kirki, yana tuntuɓa, yana bincike, yana tare da abokanai, yana bincike littattafansa, sai gan cewa ai mafita kawai shine musulunci, bare ya musulunta.
Na'am.
To sai Allah ce aha, to da wannan wanda kan musulunta din, da wannan musulunta da kai da ita zan kama ka da hujja. Gobe kiyama in zan yi maka wato hisabi, ba da wancan tasan wanka na farko ba, ba da shi zan yi maka mi ba?
Hisabi ba.
Hisabi ba. Da wannan yanzu da kai ce ka iman da musulunci, to ni da shi zan maka hisabi.
Na'am.
In zan maka hisabi yanzu kenan ni yanzu zan yi mi, zan shigar da kai aljanna. Ba zan kalli wancan wato ilimi da nake da shi ba a matsayin sa shi Allah kenan ba zai kalli wancan ilimi na farko da ke cewa a matsayin cewa wannan dan wuta ne.
Na'am.
A tun da yanzu ya samu wato waɗansu asbab, waɗansu dalilai, waɗansu awamil ta hanyar abokanai, ta hanyar bincikensa, ta hanyar jin wa'azi, ta hanyar waɗansu wato mu'ujizozi, ko ta hanyar wata aya ta bayyana ya tsorata, ya ga cewa wannan abin ba daidai ba ne ga abin da yake daidai.
Na'am. Haka ne.
To sai ya musulunta. Sai Allah ce to ni akan wannan musulunta da kai, ni akan shi zan kama ka da hujja. Ma'ana gobe kiyama tun da yanzu ka musulunta, to da wannan zan yi maka me?
Na'am. Hisabi.
Hisabi. Tambaya a nan. Anan akwai canji ko babu canji? Akwai canji. Idan da abin da Yahudawa suke faɗa cewa abin da Allah ta'ala ya riga ya rubuta tun tashin farko shine babu wannan, to me ya kawo wannan?
Ya rubuta. Babu canji. Na'am.
Idan da waɗansu malaman musulunci da suka bi Yahudawa akan wannan afkar ɗin, akan waɗannan tunaninnika ɗin, to me ya kawo wannan canji ɗin?
Na'am. Lallai ya kamata mutum ya yi wannan tambaya.
Ahsantum, ahsantum. To wannan canjin shine yana daga cikin ainihin abin da shafi albada'u. Saboda me yasa shi wannan mufassir sai ce me na alamu ilman zahiran.
Na'am.
Ka gani da ce wato hatta na alama, mana hatta ya sami ilimi na zahiri.
Na zahiri a bayyane.
Menene ilimi na zahiri fil wujud? A zahirance menene Allah ta'ala ga wannan bawa yana aikatawa?
Na'am.
Da shi me ake cewa Allah zai kama wannan bawa din? Sai ya ce ma ƙarin bayani sai ke taqumu bihil hujja alaikum. Allah ya samu ilimi na zahiri akan ku ne za a wato kafa muku hujja akan wannan ilimi da na zahiri. Shi yasa ma an yi ittifaqi Akan wannan ilimi din tsakanin Shi'a da Sunna duk sun yi ittifaqi. Wasu suna cewa wannan ilmul fi'ili ne, wasu suka ce ilmul fa'ali ne.
Na'am.
Wato ilimi ne na aiki. Wato yanzu in kuka aikata wani aiki, a san da aka jarraba ku, to da wannan aikin zan kama ku. Wannan aikin da ya bayyana gare ni shine na alam din, hatta na alama, hatta aikin ku wanda ya bayyana a zahiri shine muke son mu sani.
Na'am. Na'am.
To kuma mun gani kun aikata shi, to da shi muke so mu kama kuma kafa muku hujja.
Na'am. To akramakallah.
Kaga istinbati ko?
Haka ne. Za mu ɗan numfasa insha Allah.
Idan muka dawo sai mu dora insha Allahu lazim.
Barkanku ne insha Allah.
Afwan.
To masu kallon masu girma da daraja, da fatan za ku ɗan dakace mu, da fatan za a sha hutu lafiya. Barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan fili namu mai tarin albarka insha Allah. To akramakallah.
To Malam Yahaya, muna bayani akan cewa A ita wannan aya ta wala nabluwannakum ɗin nan hatta na alamal mujahidina minkum, ga wato irin tsokacin abin da su yan uwan Ahlus sunna suka faɗa akai kafin ma mu shiga ainihin cikin tafasir ɗinmu na ainihin wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, ko kuma na Shi'a kamar yadda mutane suke kiran mu akai, kamar ma yadda manzo Allah ya kira wato ainihin su Shi'a ɗin da cewa Shi'atu Ali alaihi salam.
Kan dangane. Na'am. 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 Na'am.
Babu ko shakka cewa wannan kalma ɗin ko wannan gaba ɗin hatta na alama, yanzu duk wani musulmi ya yi imani akan cewa ba zai yi ba a ce Allah ta'ala yanzu yana neman ilimi ne akai, ma'ana yana neman sani akan wato yanzu ne yake son ya san su wane ne mujahidai daga cikin ku.
Na'am.
Yanzu ne yake son ya sani. Da yake cewa hatta na alama ɗin nan ba yana nufin ba yanzu ne shi Allah yake so ya sani, ma'ana a sabiƙan bai da me, kafin yanzu bai da ilimi da aka yi.
Bai da ilimi, na'am.
Ba wani musulmi zai iya yarda da wannan.
Haka ne.
Idan ka ba wani musulmi zai yarda da wannan, kenan kaga hatta na alama din wani abu ne daban.
Haka ne.
Kenan shine muka fara bayani akan cewa hatta na alam ɗin nan shine abin da shi yanzu Alkalbi yake cewa akai, cewa wato ilimi wanda Allah ta'ala zai iya kafa ma bayi hujja da shi. Ma'ana me wannan ilimin? Aikin da za su aikata a yanzu su waɗannan bayi ɗin. To wannan aikin shine a matsayin dalili, shine a matsayin hujja, shine Allah ɗin yake son ya sani ɗin. Kuma sanin da yake so ya sani ba wai yana nufin misali a'a, ya zamanto sun aikata abin awwalan sannan ya kama su da cewa ga abin da kuka aikata.
Na'am.
Wato ya samu hujja, ya samu dalili. Yanzu misali idan mutum ya je sha giya, ai ba Allah ta'ala da ce mishi je ka sha giya ba.
Gaskiya.
Ko wal iyaz billah.
Na'am.
Sannan kuma kafin ya sha giya din, yana nufin Allah ta'ala bai da ilimi akan cewa zai sha giya din? Yana da ilimi akan cewa wannan bawa din zai je ya sha giya, wal iyaz billah.
Giya.
Allah ya kare mu da mu da ku gabaki ɗaya. Amma mu kaddara cewa yanzu tunda Allah ta'ala shi da ilimi na farko, to sai ya je yanzu ya sha giya, bayan ya sha sai ya tuba, amma tuba na me? Na gaske, ma'ana tuban cewa ba zai ƙara me ba, taubatan nasuha.
Na'am.
Cewa ba zai ƙara shan giya ba.
Ƙara shan giya ba. Na'am.
To yanzu Allah ta'ala can sai ya ce zan mishi uquba tun tashin farko ga duk wanda ya sha giya, sai ya zama to shi wannan ya sha giya misali, ko?
Na'am.
Da ya sha giya ɗin nan sai ya zama to a can da a ilimi na Allah ta'ala na farko shine me zai mai uquba ga shan giyan da, amma sai ya zama to bayan ya sha giya sai ya ce ya mi ya tuba yanzu, kuma ba zai ƙara ƙarawa ba har duniya ta nade, har rayuwar shi ta zo ƙarshe ba zai ƙara shan giya ba.
Ya tuba. Na'am.
To tun da yanzu ya tuba, Allah ta'ala muƙaddara sai wannan bawa ɗaya mutu, ba zai kama shi ba da cewa yanzu dama can na ce sai na maka uquba kan ka sha giya. A'a, already ya riga ya tuba yanzu. Tuban da ya kuma ya ce ba zai ƙara kuma ba, to da wannan Allah zai mi zai hukunta shi akai.
Zai kama.
To wannan aikin na shan giya haka ga ai aiki ne.
Na'am.
To wannan shine a matsayin wato hujja, shine a matsayin ilimin da Allah zai kafa ma bawa da shi. To wannan canjin daga wancan zuwa wannan albada'u ne. Akwai waɗansu asbabu ɗin da suka biyo baya, shi yasa yanzu ya ce ya tuba shi wannan mai shan giya ɗin.
Na'am.
Shi yasa yanzu ya ce ba zai mi ba.
Ba zai ƙara ba.
Waɗannan asbabu ɗin ayyan kanat ko ma wanda iri ne, almuhimmi dai akwai asbab, ma'ana akwai dalilai da suka sa yanzu ya tuba, da suka sa kuma yanzu ya yi mi
Dalilai. Na'am. Ya ji ba zai ƙara ba.
ya ce ba zai ƙara shan giya ba. To in ya mutu muƙaddara wannan mutumin, to Allah ta'ala ba zai kama shi da uquba akan cewa ai wancan uquba da nake so ya maka tun farko, tun can farko da nake da shi, to ita zai zan maka, sai ce a shine ma'anan hatta na alama din. Kamar akwai sauran ayoyi za mu zo mu yi ishara kansu masu kama da irin wannan yanayi din akai.
Na'am.
To Allah ta'ala zai kama shi da ilimin sa na yanzu, ma'ana da aikin sa. Shi sa kuce mishi malaman Shi'a da suna suka ce mi ilmul fi'ili, ilmul fa'al.
Na'am.
Ma'anan wannan ilimin din shine hatta na shine ilmul fi'il ko kuma ilmul fa'al.
Na'am.
Ilimi wanda yake mi na aikace, wato yanzu bawa ya aikata tuba, ya ci kuma a aikacen ba zai ƙara shan giya ba, saboda ya samu wasu dalilai da suka tallafa mashi wajen ganin cewa shan giya mummunan abu ne, ba zai ƙara yi ba, sai ya tuba.
Na'am.
To tuban da ya yi ɗin nan kun bai ƙara sha ba, to akan sa Allah ta'ala zai mishi hisabi. To bari in aje wannan kafin in kawo tafsiri na gaba na wani malamin, in shiga kuma cikin waɗansu abubuwan.
Na'am.
Misali yanzu,
Na'am.
don in ƙara fito da ainihin abin da ya shafi shi albada'u ɗin ne. Me yasa yanzu misali bawa zai zauna ya ta addu'a
Na'am.
cewa Allah ta'ala ka bani kaza, Allah ta'ala ka yi mana kaza, Allah ta'ala ka ban lafiya, Allah ta'ala ka ban kaza, Allah ta'ala bala'uka da suke damun mana cututtuka, Allah ta'ala ka warkar da mu misali.
Ka yi min kaza. Na'am.
Wala Allah muƙaddara can da bai da wannan abin. A ilimin Allah ta'ala wannan bawa ɗin bai da wannan abin. To kuma sai zo yanzu ya ta addu'a. Misali Allah ya bashi lafiya, ko Allah ya bashi misali ainihin abin da ya shafi wata dauɗa ta duniya misali, ko yana son ya bashi kuɗaɗe ko motoci ko gidaje, ko ma misali yanzu Allah ya asta shi da haihuwa ma ya samu ɗa na gari. Can da bai da wannan.
Haka ne.
Kuma a wurin Allah ɗin bai da wannan abin. A rubutunsa shi gwauro ne, bai taɓa yin aure ba. A wurin Allah haka ne, kuma a haka zai mutu misali in bai auren ba.
Na'am.
To sai waɗansu asbab suka zo, waɗansu dalilai suka zo. Tana iya yiwuwa wala Allah abokan shi suka bashi shawara, tana iya yiwuwa misali mahaifan suka ce mishi ai wani bai kamata ba ka zauna a haka, tana iya yiwuwa misali a'a wa'azi ya ji, karatu ya ji, a'a wani rubutu ne karanta ya ga wani misali yana son irin wani abu ya ɗabbaka shi a kaga dai akwai waɗansu me asbab.
Sababi, dalilai.
Ɗaya kenan. Na biyu tana iya addu'a ya dinga yi misali Allah ta'ala abin da yake alkhairi gare ni ya Allah ta'ala ka bani ko ka yi min, sai Allah ya karɓa mi addu'ansa na cewa Allah ya bashi wannan ababen da yake nema in har alkhairi ne a gare shi.
Abin. Na'am.
Tashin farko bai da su, amma yanzu da ya addu'a sai Allah ta'ala ya bashi mi ta dalilin mi addu'a ko ta dalilin waɗansu asbabu ɗin.
Haka ne. Sai ya ba su.
To kaga yanzu an sami shine ma'anan tagyir ko kuma canji a takawiniyance. Yanzu Allah ta'ala ya canza mishi. Da can shi mutum ne bai da ɗa, bai da mata, bai da komai, amma yanzu Allah ya bashi ɗa kuma Allah ya bashi mata, har ma ya samu yaro na gari ko ya samu misali a ta gari.
Na'am. Na'am.
Albarkacin mi waɗancan asbabu ɗin.
Dalilan can.
Allura ko da ko bai harraka ba,
To da
da yana nan ɗin.
yadda yake.
To kaga yanzu an samu kenan me canji a takawiniyance, shine muke nufi da albada'u.
Na'am.
Kuma wannan lokacin ma sai ya sha wahala wajen addu'a, zaka kamar ma ya ɗeba ma ƙauna cewa ma abu ma ba zai iya yiwuwa ba, ta kuka ita addu'a.
Na'am.
Yana sallolin dare, yana tashi lokuta daban-daban yana addu'a, sai kaga Allah ya bashi. Amma Allah zai bashi a sanda bai tsammani din, sai Allah ya buɗe can wata ƙofa sai ya bashi.
Haka ne.
To kaga a ilimin Allah na farko da ga yanda yake, amma yanzu to da wannan abin da aka bashi shi za a hukunta shi akai. Halura ko? Kaga ya zama to yanzu menene kenan albada'u. Ma'ana me yasa na kawo wannan? Saboda kada ka ce to ai wannan ai mujahid ake magana, ce kowane ɓangare na rayuwa haka yake.
Na'am.
Kowane ɓangare na rayuwa haka yake. Tabbas me yasa muke roƙon Allah da cikin watan Ramadan in ya zo? In mun zo wato me ake cewa yufraqu, me ake cewa kullu amrin menene?
Hakim.
Hakim. Me yasa muke ta wannan addu'a a cikin wannan addu'a har makaranta ma ayoyi irin su wato dukhan da sauransu?
Na'am.
Me yasa? Saboda wato Allah in har ya rubuta mu a cikin wal iyaz billah marasa arziki, to muna roƙonsa da ya goge mu. Kamar yadda zai za mu zo a makaranta da su ƴan uwanmu da addu'o'in shi'a da addu'o'in sunna.
Na'am.
Idan da ka rubuta mu a cikin wato wal iyaz billah marasa arziki, to ka goge mu, ka saka mu a cikin waɗanda suke masu me?
Goge mu. Na'am. Arziki.
To shi wannan meye shi? Shine yamhullahu din ma yasha.
Ma ya sha. Na'am.
Ahsantum wa yuthbit.
Wa indahu.
To wannan shine albada'u din. Wa illa la ma'ana a ce misali hatta na alama din yana nufin yanzu ne Allah yake son ya sani, dama bai san mushahidai din ba.
Ba zai yiwu ba.
To aha, kai ma kace ba zai yiwu ba.
Haka ne.
To kenan wani abu ne daban. To me wannan albada'u ne? Yanzu albada'u ta fito ko da su yan uwan ma'ala suna ba su fassara wannan ba a matsayin tafasir ɗinsu, amma abin da yake nufi kenan. Gashi shi ma ya ce yanzu me mai wannan littafin na shi wato alkalabi ya ce mi, ya ce wa qad alima Allahu madha al ashiya madha qabla kauniha, tun gabanin ma yami ta kasance waɗannan ko waɗannan abubuwan kafin su kasance, to Allah ta'ala ya riga yami yana da ilimi akan waɗannan abubuwan.
Na'am. Ta kasance. Na'am. Ya san da su.
To yanzu me yasa suka canja daga ilimin da yake da shi? Kenan har yanzu ilimin Allah ne, shi bawan ne ya harraka.
Shi bawan ne wani abu, sai Allah ta'ala ya bashi me? Ya canja masha. Saboda Allah ta'ala gafurur rahim ne. Allah ta'ala ba wai yana son kawai hadafin sa ba shine ya halicci mutane kawai dai ya kona su a cikin me?
Wuta.
La, ba shi ba ne hadafin Allah. Hadafin Allah na halittan halittu, musamman dan adam wanda aka bashi hankali, an halicci dan adam ne domin ya kai ga kamala. In ya kai ga kamala, to haka Allah yake so. Kuma shine asalin hadafin halittar dan adam din.
Na'am.
Tushen da ya sa Allah ya halicci dan adam dan ya kai ga mi? Ga kamala.
Kamala.
Wato dan ya kai ga wata isa, ga wata cika ta musamman.
Cika. Na'am.
Ba dan ya wato zamanto kamar alade ba, ko kuma ya zamanto har alade ma ya fi shi mi kima da daraja a wurin Allah.
Ƙima, na'am.
Wannan ba shi ba ne hadafi na Ubangiji. Hadafin Allah na halittar dan adam shine domin bawa ya kai ga kamala. Kenan kaga Allah ta'ala bai halicci dan adam domin ya je kawai kona shi.
Haka ne.
Dan dai dan adam din ya harraka, ya zamanto yayi mi, ya nema ma kansa mafita akai. To wannan canjin da dan adam zai tashi ya harraka da kansa, to Allah ta'ala gafurur rahim ne, sai ya mi, sai ya canja ma wannan bawa din zuwa ga abin da yake shine ahsan. Kaga yanzu an samu albada'u. Waye canjin? Allah.
Allah. Na'am.
Da can yana da ilimi ko yana da ilimi kafin bawa din ya canja. Me yasa yanzu ya canja masa? Bawa din ne ya tashi harraka. Shi kuma Allah sai ya tashi a cikin ilimin sa yami ya tasarruf da ilimin da yake da shi na wato wanda ya bar kansa shi kadai a matsayin sa ne.
Sani. Na'am.
Allah ko?
Haka ne.
To shi yasa wannan yake cewa walakinahu arada iqamatul hujja ala ibadihi. Wannan cikin tafsir kenan na wato al ahsantum.
Alkalabi.
Bari mu tayi ga shugaban Maturidiyya. Kaga dai malaman sunna ne.
Na'am. Malamin sunna ne. Na'am.
Abu Mansur kenan, wanda suke ce mishi al-Maturidi. Abu Mansur shine wato yayi me ake cewa yayi wafati a shekara ta 333 kai, afwan. Shi ma ƙarƙashin wannan aya din, hatta na alamal mujahidin inna minkum, sai ya ce me? Hatta na alamahu mawjudan. Shine wato har sai mun san cewa wannan abu yana nan da samuwa, mawjudan yana nan a same. Ba ilimin ba kawai na can ciki, amma alhali abin babu shi a same. A'a, hatta na alama shine hatta mu san cewa wannan abin gashi a samuwa. Wato me wannan a samuwa? Hujjan ga ta a bayyane. Sai ƙara bayani ke cewa kama qala Allah ta'ala alimul ghaibi wash shahada.
Na'am.
Sai ce alimul ghaibi, shi sai ke cewa ai ilmul ghaibi, ma'ana ma ma'ana alimul ghaibi, sai ya fassara shi. Ma'ana ilmul ghaibi shine sai ke cewa alima annahu mujad. Allah ya san cewa wannan abu menene? Samamme ne. Mujad ma'ana samamme ne.
Samamme ne. Na'am.
Alimul ghaibi, Allah ya riga ya san cewa wannan abu menene?
Samamme ne.
Samamme ne, wato samamme a waje. An lura ko? Sai cewa ilmin shahada, sai ce alima bihi mawjudan.
Na'am.
Alima bihi mawjudan.
Mawjuda.
Kenan wannan alima bihi mawjudan gashi yanzu a zahiri, amma wancan annahu mujad ya san cewa da already an riga aimi
An samar da shi.
mujad. Ma ma'anar mujad kenan za a samar da shi.
Na'am.
Wancan ai already ya riga ya sani, saboda ya ce mi?
Na'am.
Alima bihi mawjudan. Shi kuma wannan sai ce mi?
Mawjudan yana da shi.
Alima annahu mujad.
Mujad.
Ma'ana mujad ma'ana za a samar da abin.
Mujad nan gaba.
Me za a samar da shi wannan?
Nan gaba.
Shine hatta na alama din. A riƙe tafsirin guda biyu. Wato wancan alima bihi already Allah yana da ilimi akan abin tintintini cewa ga yanda abin yake.
Tuntuni. Na'am.
Amma alimul gaibi sai ce menene? Annahu menene? Mujad din, ma'ana yanzu zai iya yiwuwa a samu wani canji daga wancan samuwar ta asali.
Na'am.
An lura ko?
Haka ne.
Idan ka za a samu wannan wani canji daga wancan samuwar ta asali, ya zama to me kenan yanzu?
Samuwar ta asali. Na'am.
Albada'u kenan.
Haka ne.
Amma tare da ilimin shiwa. Saboda ya riga ya ce mi?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Alima bihi.
Na'am.
Already ya riga ya san abin mawjudan. Amma a nan wurin alima annahu madha? Mujad.
Mujad. Na'am.
Bayan wancan samuwa ta nawa? Ta farko.
Ta farko.
Kenan yanzu mujad wani abu ne daban, ba wancan din ba.
Na'am.
Ma'ana zai iya wa ya canja.
Wani abu.
Ahsantum.
Na'am.
A lura ko?
Haka ne.
To kaga shi ma sai ce mi? Alima ya ce shi ma ya riga ya sani shi ma din. Alima annahu mujad. Wancan kuma alima bihi mawjudan. Fasarorin guda biyu suna da bambanci wa?
Guda biyu. Na'am.
Alima bihi mawjudan, already ya riga ya san cewa mi?
Akwai shi.
Akwai shi. Shi kuma na alima annahu mujad kenan bayan wancan samuwa ta farko tana iya yiwa samuwar shi ta farko mara kyau ce, ma'ana makoman shi ba mai kyau bace ba.
Ba mai kyau ba ne. Na'am.
Amma saboda awamil da asbab sai zama to ya canja, sai zama to mi? Alima annahu maza? Mujad.
Mujad. Na'am.
An lura ko?
Haka ne.
To kaga yanzu shi ma tafsirin da ya kawo kenan shugaban Maturidiyya. Bari mu tai wajen wato Ibn Abi Zamanin shi ma ga abin da ke cewa yayi wafata a shekara ta 399.
Na'am.
Hatta na alamar mujahidina minkum wasabirin. Sai ce hadha ma za ilmul fa'al, dama da mun faɗa cewa shi'a da suna tafa kan cewa wannan ilimin na menene?
Na'am, mun faɗa, na'am. Fa'al.
Ahsantum. Wato hatta na alama ɗin nan, na alama ana ilmul menene? Ilmul fa'al ne.
Fa'al, na'am.
Sai ce wa nabluwa akhbarakum ɗin nan, sai kawo ai maza nakhtabirakum, za mu mi jaraba ku.
Jaraba ku.
Fa na'lam, mu san cewa man yasduqu fi ma u'tiya min al-iman wa man yakdhib, wa zai gazganta ya yi imani, wa kuma zai karyata akan abin da aka bashi ya karyata akai. Kaga ashe nan wurin ya yarda akan cewa me wancan ilimin na farko akwai shi, amma yanzu za mu jarraba ku ga cewa bayan ilimin da muka san cewa kai makomanka kaza ne, kai ma wancan makomanka kaza, to duk da haka za mu yi muku me?
Na'am. Kaza. Jarabawa.
Jarabawa. To wannan jarabawan kowanne natijan da ya kawo da ita za mu yi mishi hukunci akai. Idan ya bi waɗansu asbab masu kyau suka taimaka mashi ya yi imani da abin da Allah ya zo ya aiko manzo da shi, shine alqur'ani, ya bi musulunci, to da wannan za mu yi mishi hukunci akai.
Na'am.
Yanzu kenan bai karyata ba, ya yi imani, ya saddaka, sai mai mishi hukunci akan wannan imanin wanda yanzu shine yake akai, ba akan wancan asalin shi na farko cewa bai imani ba akai. A lura ko?
Na'am.
Kaga yanzu ya zama to me? Canji na takwiniya, amma da akwai me? Asbab. Me yasa Isma'il aka canza shi da wato a ainihin wato shi rago? Nan ma akwai asbab. Wala alaka yi mana iskali ce to ai a nan babu asbab, sai ce nan ma akwai asbab. Menene waɗannan asbab din? Sallamawa, miƙa wuya da annabin Allah Ibrahim yayi, da kuma shi kansa Ismail da ya shi ma duk sun sallama saboda biyayya, miƙa wuya ga shi Allah subhanahu wataala.
Ibrahim yayi, na'am. Ismail ɗin. Da miƙa
Sai zama to tunda wato sun miƙa wuya, sun ji sun gani, za su yi biyayya ga Allah wato ɗari saman ɗari. Sai Allah ta'ala ce to kuma ni bari in yi muku me? Yi muku abin da ba kwa zato, ba ma wai ba kwa zato ba, ba kuma wato takhayyul ɗinsa a cikin kwakwalanku.
Ba ku tsammani.
Saboda hadafi na shine me? Rahama zuwa gare ku. Tunda har na ga tabbas da gaske ne kuke yi, za ku bi ni din. To yanzu kenan kaga me? Akwai asbab. Me asbab din? Sallamawansu, miƙa wuyansu ga ainihin wato al'amarin Ubangiji. Shi kuma sai ce to bari ni kuma in taimake ku a inda ba kwa me?
Ba ku tsammani.
Ba ku tsammani.
Na'am.
Sai kuma ya taimake su din.
Mm.
Kaga kenan babu iskalin cewa misali to ai nan babu, akwai asbab, shine wannan miƙa wuyan da suka yi akai. Bari mu tayi wani tafsirin magani na ainihin wato Aljauzi, Ibn Aljauzi, wanda suke ce mishi Imam Ibn Aljauzi, shekara ta 598 da bakwai afwan yayi ainihin wato wafati.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya kawo cewa hatta na alam ɗin nan, sai ce al-ilmu allazi huwa ilmu madha wujud wa bihi yaqa'ul jaza.
Na'am.
A gani ko?
Shi ma ya ƙara fito da shi fili.
A gani ko? Wa bihi madha?
Ya ƙa'ul jaza.
Ahsantum. Wani irin ilimi ne? Ilimi wanda yake samamme yanzu, wato hujja, ma'ana samamme yanzu, hujjan da take samammiya ga shi Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Wa bihi, da wannan hujjan, da wannan ilimin me sakamako ake yi bawa, za a yi masa sakamako akai, za a yi mishi sakamako akan wannan ilimin, akan wannan hujja din.
Na'am.
Ashe ka ga nan wurin bada'u kenan, amma a sarraha ba sarraha ba akai.
Na'am.
Ajib. Kaga yadda shi an ce ke da wato mai in zai fito da tahlili daga cewa dan me za ku zargi cewa shi abu sanan abu wai sunan shi ilmul mai ake, wai sunan shi wato albada'u. Albada'u aqida ce, bal wajiba ce.
Ga ta nan cikin littattafai malam, kuna ta isharansu.
Ahsantum. Bari mu tafi zuwa ga ainihin Suyuti. Ba kaman Suyuti ba wancan wanda suka yi mashi suna, an ce akwai yanzu wai wani Imam shi yana cewa Suyuti.
Na'am. Mhm.
Ba da kai ba nake malam Suyuti wanda kake faɗin Suyuti. Ya ce hatta na alamal mujahidina.
Akramakallah. Na'am.
An lura ko shi ma ya kawo mi, ya ce mi ilmin zuhur. Ilmun nemi zuhur.
Zuhur.
Wato ashe ilimin ba wancan ba na me wanda ke a wajen fil azal, a wanda wato tun tashin farko, ba wannan ilimin ba ne ba, a'a ilimin da yanzu ya bayyana.
Mm. Ya bayyana.
Wato aikin bawa da ya bayyana yanzu ga Allah subhanahu wataala, da shi zai mishi hukunci akai.
Mm.
Ashe duk sun san cewa wannan hatta na alama din, sun san da cewa ba wai ana nufin cewa ba Allah ta'ala bai da ilimi ne tun tashin farko, sun sani.
Mm. Akwai ilimin.
To amma yanzu kaga sun ki bayyana su, sun ki fitowa su ce wannan shine albada'u.
Shi na'am.
Saboda in suka fara zai zama tawa kenan kaman goyon baya ne ga tashayyu ga shi'anci.
Mm. Sun yi ta'ayidi.
Ahsantum. Bari mu tai tafsiri na ainihin wato Maqatil. A tafsirin shi yana cewa hatta na alamar mujahidin minkum, ya ce ai abin da ake nufi da shi shine mi?
Ya ce yujahidu minkum wa man yasbir min as-sabirin. Ba wani abu da ya kawo a nan wurin. Bari mu tayi akan ainihin tafsir na al-Baghawi.
Na'am.
Yana cewa hatta na alamul mujahidin ke cewa mi ilmul wujud. A nan wurin sai bai takaita ba da ilmul wujud din, sai ce mi ai hatta ya tabayyana al-mujahid was-sabir ala dinihi min ghairihi. Ala dinihi Ma mana min gairi, min gairihi nan ba yana nufin wani mutum ba, min gairi dini din wala Allah can da shi ba musulmi ba ne ba, yanzu sai ya zaman to mi Musulmi kenan, sai zaman to mi Allah ta'ala ya jarraba ku hatta bayyana ma cewa wane ne yake wato mujahid, wato mai ƙoƙari, mai ake cewa mujahara ko da yaushe akan wato al'amarin addininsa, ba akan al'amarin da yake can tashin farko ba akai.
min gairihi. Na'am. Musulmi. Na'am.
Yanzu ake so a san me waye shi, yanzu muke son mu gano cewa kai wane ne, yanzu muke son mu ɗauki natija gare ka, result ɗin yanzu muke buƙatar shi, ba wancan kallo za mu yi maka ba na asali na da.
Na'am. Na farko. Na'am.
Da abin da ka zo mana da shi yanzu akan shi zai zama tawon muka hukunci akai. Kamar yadda shi wato wannan wa ake cewa wannan kifa aqul, na'am, Aljauzi ya ce cewa menene ilimin da yake da shi ne ake sakamako yake mi yake aukuwa gabawa. Razi Imamul mushakkikin shi ma na cewa hatta na alamul mujahidin minkum.
Na'am. Na'am.
Sai ce ai na alamul mujahidin min ghairil mujahidin, ya ce wa yadkhul madha wa yadkhul fi ilmi shahada. Aha, ka gani ko? Fa innahu ta'ala qad alimahu.
Na'am.
Ilmul ghaib.
Na'am.
Allah yana da ilimin ghaib akan cewa ya san wane ne wancan me zai aikata.
Na'am.
Amma yanzu me ya ce wa yadkhul fi ilmi shahada, ilmin shahada shine yanzu ilimin da yake so yanzu ya gabawa me zai aikata a yanzu.
Na'am. A zahiri.
A zahiri, to da shi yake so ya amfani da shi. Amma Allah yana da ilimi a ilimin ghaib. Subhanallah. A Samarqandi shi ma yana cewa hatta na alamul mujahidina yake cewa ainu mayyizul mujahidin wa sabirin, bai faɗo wani abu wanda ke ba. Akwai wato Alkhazin yana cewa abin da ake nufi da ainihin wato hatta na alama shine wato ilmul wujud wa zuhur.
Na'am.
Wato ilimi na yanzu wanda abin da ya bayyana, wato hujjan da ta bayyana ga aikin mutum, hujjan da ta bayyana gawa aikin bawa.
Aikin mutum. Na'am.
Wato aikin da ya aikata, to wannan abin ya bayyana ga shi ainihin mahalaci, to da shi zan kama ka ya kai bawana. Na'am, kada ka ce to ai dama can bai san, a'a ya sani, yana son ya ga bawa din ya aikata abin ne da kansa, da gaɓuɓuwansa, da jawarih ɗinsa, ba wai tursasa shi bai ya aikata, a'a shi ɗin a karan kankin kansa ya aikata da karan kankin kansa shi bawa ɗin a aikace.
Na'am. Na'am.
Tunda dama gobe kiyama za a kama bawa da me aikata, da abin da jawarih suka aikata.
Suka aikata.
Saboda mu a shi an ce in kai tunanin sabo ba a yi maka hukuma, ba a yi maka kifa qul hukuma.
Hukuma. Na'am.
Misalin sai mutum ya tunanin cewa misali bare kawai ya sha giya, wannan tunanin da kai cewa ka sha giya, to ba za a yi maka hukuma ba kai saboda kai tunani akai.
Na'am.
Na'am, akwai bahasi akan cewa babun tajarri da sauransu, wannan kuma ba shi ba ne bahasin, ba bahasin ba ne wannan. Amma dai in baka aikata aiki a waje ba, an lura ko, to Allah ba zai maka hukuma ba akai. Sai dai kuma shi tunanin ba a san ka dinga aikata mi, ka dinga tunana aiki wanda yake mara kyau. Wala Allah yawan tunanin wanda zai zama to mutum ya zama to ya aikata wannan aiki ɗin.
Ya aikata shi wannan aiki
Amma in za a kama ka da hujja ne, dole sai ka yi mi, sai ka fito da aikin A fili ka aikata, sannan ne za a yi mutum hukuma akai.
Sai ka aikata. A fili.
Kuma wannan aikin bai iya sai ta hanyar mi, jaware, gaɓuɓuwa.
Jaware. Gabbai. Na'am.
Ahsantum, na'am. Ko dai ido, ko baki, ko kunne, ko hannuwa, ko kafafuwa.
Ko hannu.
Dole sai wani ya taka rawa sannan za a kama ka da wannan ayi maka laifi akai. Shine ma'anar ilmin zuhur din. To sai bawa ya aikata aikin, an ga okay, shi hadafin wannan bawa kenan taimako, okay, hadafin wannan bawa sada zumunci.
Na'am.
Kayi waya kenan yanzu, kayi amfani da gami gaban jikinka shine kunne, kayi magana da baki da harshe, ka gaishe da mutane.
Na'am. Da baki.
Yanzu sai Allah ta'ala ya amfani da wannan dama din, wannan aikin naka mai kyau, sai zama to ya goge maka sayyi'atu ɗinka.
Ga lokaci ya fara hararan mu.
To.
Minti 2 insha Allah.
Mun tafi kawai. Annasafi yana cewa hatta na alamar mujahidin minkum, shi ma sai yake cewa mi na alama ka'inan, ka'inan, yake cewa ma alimnahu annahu sayakun ka'inan, wato yanzu ya zama to an samu gashi yanzu a aikace, wato zahiran.
Na'am.
An lura ko? Ma alimnahu annahu sayakun, abin da muka san cewa menene zai yi.
Zai kasance.
Ahsantum.
Hadda ma shugaban mai ake cewa ɗaya daga cikin wato limamai na Wahabiyawa wanda suke ce mishi wato Uthaymin, shi ma ya magana akai. Yace al-ilmu allazi yatarattabu alaihi al-jaza.
Na'am.
Kaga kenan albada'u kenan.
Kaga dole na aiki ne.
Ahsantum, ahsantum, haka ya ce. Yace al-ilmu allazi yatarattabu alaihi al-jaza huwa al-murad, da abin da ake nufi hatta na alama din. Ilimin da zai zamantawa a ƙarshen sa shine sakamako zai biyo baya akai.
Na'am.
To da wannan ilimin shine ake nufi da hatta na alam, shine abin da Allah ta'ala ke cewa hatta na alam din. Wa illa hatta na alama Allah ta'ala ba zai ba a ce yanzu ne ke san ya sani. Na yi muku bayani yanzu cewa aikin bawa wanda ya aikata na ƙarshe ko yanzu ko ma da yaushe, to da wannan ne Allah ta'ala ke so ya yi amfani da wannan aikin a matsayin hujja, a matsayin dalili da zai iya kama bawa da shi, sawa'un a sakamako mai kyau ko kuma akasin haka.
Haka ne.
Saɓanin wancan ilimi da Allah ta'ala ke da shi akan ainihin tasawar shi bawa ɗin a cikin Lauhul Mahfuz, me zai aikata da abin da ya kama da wannan. Muhimmi jiddan.
Na'am.
Al-ilmu allazi yatarattabu alaihi al-jaza huwa al-murad, ay lina'lam ilman yatarattabu alaihi al-jaza, wa dhalika qawlihi ta'ala madha wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin.
Na'am.
Gashi nan da sauransu, wanda har zuwa tafsiri na wato Zajjaj shi ma ya kawo bayani. Akwai Qurtubi, Qurtubi ba wannan wanda yake sananne ba, a'a, Qurtubi wanda yake Makki dan wato Abi Talib shi muke nufi da shi, wanda ya yi wafata a shekara 437, ba wannan Qurtubi wanda yake sananne.
Na'am.
Akwai Qurtubi wanda yake tafsiri yanzu wanda yake ake cewa sananne, ba shi din ba.
Na'am, sananne, na'am.
Wannan Qurtubi wancan wanda yake Makkiyun ne, wato wanda yake dan Abi Talib. To shi ma ya kawo magana ke cewa wa abinda ake nufi da hatta na alam shine hatta na alama zalika minkum madha ilmin mushahada, yani yaqa'u alaiha aljaza.
Na'am.
Wa qad alima madha ta'ala ma yakunu min ibadihi min at-ta'a wal ma'asiya qabla khalqi al-khalq.
Na'am.
Me shi suke faɗa akan albada'u shine wannan. Me al-imam as-sadiq wanda muke yanzu a kan munasaban shahadan shi, me yake faɗa mana tun baya?
Na'am, daren shahada. Na'am.
Yace Allah ta'ala ya riga ya san ilimi, ya mi yana da ilimin dukkan halittu tun ma kafin ya halarce su akai. Ya yi bayani akai ma akan wannan al'amari din. Lakin ba wani abu wanda ku zo ku ce mana misali an zo da wani abu wanda yake an jingina ma Allah ta'ala menene jahilci wal iyazu billah.
Jahilci, iyazu billah.
To kaga wannan wasu daga cikin mufassirun na yan uwa Ahlus sunna ga abin da suke magana akan ƙarƙashin ita wannan ayan, wanda kuma in ka koma ita ma a makaranta ta Ahlul Bait haka nafsa shi.
Na'am.
Abin da suke nufi shine albada'u a nan. Kaga yanzu kenan sun sarra cewa ga albada'u, amma su fito su ce wannan ilimin shine ake nufi da albada'u shine ba su yi ba.
Na'am.
Saboda abubuwa guda biyu, ko dai ba su sani ba, ko kuma suna ganin in sun fito sun faɗa zaman tawa kenan me nusratan ne ga ainihin wato Shi'a.
Shi'a.
Za mu yada zango a nan har Allah ta'ala kai mishi wani sati din.
Na'am, to insha Allah akan kalla muna godiya sosai, ana saka muku da mafificin alkhairi insha Allah.
Amin ya Allah.
To jama'a masu kallon mu masu girma, kada dai ku manta idan muka dawo daga hutu zai zanto filin naku ne, za ku iya shigowa ko domin tambaya ko ba da gudunmuwa ko sada zumunci duka insha Allah. Muna fatan za ku kasance tare da mu a filin insha Allah. To da wannan muke ce muku da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. To masu kallon masu girma, muna fata za ku shigo filin domin ba da naku gudunmawa ɗin insha Allah. Akan kalla, kafin mu ci gaba akwai wanda ya turo mana da saƙo.
Na'am.
Yake cewa assalam, da fatan dukkan ma'aikatan wannan tasha ta Imani da Wilaya suna cikin ƙoshin lafiya. Tun wa muna fatan kana lafiya.
To alhamdulillah, na godiya sosai malam.
Yake cewa Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙarfafa jamhuriyar musulunci ta Iran da irin ƙarfinsa rayayye kuma tabbatacce.
Amin, amin, thumma amin.
Sannan ya ci gaba da cewa Allah ta'ala tozarta tare da kunyata kafirai da azzalumai, fasikai da kuma munafukan musulmi a duk inda suke.
Amin. Amin ya Allah.
Ya ƙara da cewa sako daga Sambo Balarabe Gidadawa, Sokoto, Najeriya. Wassalam. To Malam Sambo Balarabe, muna fatan kana cikin ƙoshin lafiya kuma muna godiya da zumunci insha Allah.
To masha Allah. Malam Sambo, sannu da ƙoƙari. Allah ya karɓa addu'o'i.
To insha Allah. Da fatan za a ci gaba da mama jamhuriyar musulunci addu'a saboda shine makamin mumini a duk yadda yake a duniya insha Allah. To a karon kalla za mu iya kamar yadda kuka saba.
Na'am. To bari in faɗa muku abin da shi wato Ibn Kathir ya ce, tunda Ina faɗin ara'u ne ko kuma ra'ayoyi na ainihin su al-mufassiruna na su 'yan uwanmu Ahlus sunna akan wannan aya hatta na alamal mujahidin ɗin nan minkum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma ya kawo magana, shi Ibn Kathir yana cewa la yu'adhibu Allahu ta'ala al-khalqa bi ilmihi fihim hatta ya'lamu bima madha bima ya'lamuhu minhu.
Na'am.
Shuf, qala subhanahu wa ta'ala, kamar da yake cewa hatta na alamal mujahidin minkum, yake cewa fa hadha ilmu bi shay'i ba'da kaunihi.
Na'am.
Yake cewa wa in kana al-ilmu sabiqu hasilan bihi qabla wujudihi.
Na'am.
Ka gani ko?
Haka ne.
Ah, ga gaskiya karara, amma maimakon ya zo ya ce a wannan albada'u ake nufi yaƙiya, saboda in ya ce albada'u ne zai zama tawa kenan mi ta'ayidi ne, ƙarfafawa ne ga abin da su shi a suka tafi akai.
Na'am.
Gairu ma'qul a ce yanzu Ibn Kasir bai da idraki akan wannan ma'ana, akan cewa nan ba albada'u ba ne ba. Allura ko gairu ma'qul a ce Uthaymin shi ma bai da wannan, sun sani.
Na'am.
Amma dai su fito su ce albada'u ne, wannan zai sa kenan mabiyansu in su ce kenan kuna ta'ayidin abin da shi a suka tafi akai. Alhali ga wannan tafsiri abin da yake nufi kenan. Yace Allah ta'ala baya azabtar da halittunsa bayansa da iliminsa wanda yake da shi a farko a cikin su, wancan ilimin wanda yake shi tun na farko baya musu azaba da wannan.
Na'am. Farko. Na'am.
Kuma shine muka yi bayani akai, kuma shine ma'anar albada'u. Yace har sai me, har sai sun san cewa sai ya samu mai, sai sun samu ilimi akan cewa me Allah ta'ala yana da ilimi akan abin da suke akai.
Na'am.
Wato har sai Allah ta'ala ya kama su da dalili ko hujja akan abin da suka aikata a zahiri. Yanzu wanda suka mutu a ƙarshe a kansa, da shi Allah zai kama su akai. Ba da wancan ilimi ba tun tashin farko sai da halice su, ko kuma tun kafin su zo duniya, ko tun suna cikin alamun zar misali.
Na'am.
Ba da wani ilimin Allah ta'ala zai zo ya yi musu ukuba ba. A'a, yanzu ya halatta sa matsayin mutane, ya kawo su wani ƙwarya ko wata ƙwarya ta duniya domin ya jaraba, sai ga cewa wa zai masa biyayya, wa kuma zai kangare masa. Walala tashin farko wanda zai kangare da zaka same shi misali a tashin farko, misali mutumin kirki sai zo ya kangare, wal iyaz billah, a ƙarshe ya zama to kuma mummunan bawa. Wa bil aks aidan, zai iya ya zama to mutum tun tashin farko shi kangararren ne, haka Allah ta'ala ya san sa, amma saboda asbabun da muka yi bayani a baya ya zo misali zama to mutumin kirki, ya musulunta, ya bi musulunci, sai Allah ta'ala ya zama to ya mishi ukuba akan wannan lahaza din ta ƙarshe da ke akai, amma ba da wancan ilimi. Shine la yu'adhibu Allahu ta'ala al-khalqa bi ilmihi fihim. Tun tashin farko ya san ko su suwa ne, ba da wannan zai musu azaba da sakamakon menene ƙarshen aikin mutum bawa.
Azaba ba.
Sai ka mana wannan ayan cewa hatta na alamul mujahidin minkum, sai ke cewa fa hadha ilmu madha, ilmu bishay. Wannan wani ilimi ne, wannan hatta na alamu din wani ilimi ne da Allah ya shi ba da kaunihi. Ajib, bayan wannan din ya kasance, wannan abin da kusa dama ya kasance. To yanzu wani abu, wani ilimi ne daban.
Na'am.
Wannan ilimin me shi? Ma'ana yana nufin Allah ta'ala dama bai sani ba zai zo ya aikata wannan? La, ya sani. Allah yana jiran bawa ya aikata abin da kansa ne, ko ya furta da kansa, ko ya aikata da gaɓuɓuwansa, kamar yadda muka ce wannan ilmul fa'ali ne.
Na'am.
In ya aikata da gaɓuɓuwansa sai zama to ya zama Allah ta'ala hujja da shi zai kama sa.
Na'am.
Wa in kana al-ilmu as-sabiq madha, wa in kana al-ilmu as-sabiq hasilan bihi, duk da ilimi na wannan bawa din ko waɗannan bayi din na farko din sanda aka halce su, Allah ta'ala yana da mi, yana da masaniya akan wannan din, ya san cewa su suwa ne a wancan ilimin tashin farko. Yake cewa hasilan bihi qabla wujudihi, tun gabanin ma a samar da bawa Allah ta'ala ya riga ya san cewa wannan ga kowa ne a wancan ilimin. Amma yanzu an samar da shi, aka kawo shi ƙwaryan da ake jaraba al'umma, ake jaraba wato mutane, ake jaraba wato mai ake cewa ɗan adam, sai ya ci jarabawa. Bincikensa ne yasa, a'a tunasarwa ce ana yi nan da can, a'a karatunsa ne, a'a wani aiki alkhairi ne yayi, Allah ya taimake shi da wani aiki alkhairin sai zama to ya fahimci gaskiya ta wannan asbabu din.
Na'am.
Wala Allah shi mutumin kirki ne, sai zama to la wal iyaz billah ya kuma na shan giya, yana kashe mutane, ya kashe wancan, ya yanka wancan, sai zama to yanzu zuciyar shi ta bushe.
Ta ƙeƙashe.
An haife shi musulmi, amma ya zama to aikin shi irin aikin na wanda ke bai da imani. To da wannan aikin da kuma Allah ta'ala zai kama shi, ko da kaushi tashin farko waye shi musulmi ne, amma tun da wato baya da aiki kawai sai kashe rayukan al'umma, sai kisa, sai cin amana, sai ha'inci, to Allah ta'ala da wannan zai kama su akai.
Zai kama shi. Musulmi ne. Na'am.
Ka gani ko? Ba da wancan tashin nashi na farko ba akai. Shi yasa zaka ga mutum mai hankali cewa Allah ta'ala sami kyakkyawan ƙarshe.
Shi ne.
Duk inda muke Allah ta'ala ka yi mana kaza.
Kai mana ta goma shi. Allah, kada ka bar mu da kawunan mu daidai da kyaftawan ido.
Na'am. Ba za mu iya ba.
Ba za mu iya ba. Saboda me? Ka tallafe mu, amma kuma kai ma tun da ka ce Allah tallafe, to kai ma ka tashi kai me? Ka harraka.
Kai aiki. Ka motsa.
Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum.
Subulana.
Sai ka tashi. Ba zai baka ce Allah ta'ala ka bani wato arziki ina zauna kawai a cikin gida. Ka tashi ka bi hanyoyin da ake bi a neman arzikin. In noma ne ka kama noma, in kiyo ne ka kama kiyo, in kasuwanci ne ka kama kasuwanci. Hatman Allah ta'ala zai kawo maka tagayyuri tunda yanzu kana addu'a. Hal ko? Ka zauna ka yi addu'a amma ka tashi ka bi asbab ɗin da su kawo maka wannan abin da kake nema. Kaga yanzu ka canza ma kanka wannan kaddaran wadda can da Allah ta'ala ke da ilimi akan ta cewa misali yanzu kai kaza ne. Ya san cewa yanzu zaka tashi kai wannan abu, amma shi so ke gani a aikace kai din ka tashi ka aikata abin da wannan ne ke so ya kama ka.
Na'am.
Saboda Allah ta'ala ce da hankalin da na baka shi zan yi maka uquba, zan saka maka da shi, zan yi maka komai. To kuma hankalin ke jan waɗannan dukkan gaɓuɓuwa.
Haka ne.
Ai mutum ke da hankali sai ta ce bari in je aikata kaza. Hankalin shi ke sawara cewa je ka aikata misali aikin alkhairi.
Na'am.
Je ka taimaki wancan bawan Allah din. Je ka sada zumunci.
Ƙwarai.
Ga ruwa can ba wani na buƙata, ka tona rijiya su sha ruwa. Gina makaranta misali, taimaki al'umma. Ga wani dattijo zai tsallaka titi, kama mashi kaya ka tsallakar masa da kayansa, ko wata dattijiya misali.
Na'am.
Ga wani maraya can na kuka, je ka shafa masa kansa, ka dan sumbace sa, ka dan lallabe sa, me yake dama, ka taimake shi. Ah, ka yi aikin alkhairi. A can da kuma wala Allah ya zama to baka da wannan, amma yanzu ka aikata aikin da Allah ta'ala yake so, manzo yake so, sai ce to wannan bawa kenan shirye yake da gaske ne yana so ya canja din.
Na'am.
To sai Allah ta'ala ya taimaka maka, sai a goge wancan din, ya muhu Allahu din, Allah ko ma ya sha wa yuthbit din, sai ya tabbatar maka wannan din.
Ya taimake su. Mm. Masha. Na'am.
Shine ma'anar albada'u, shine wannan abin da suke bayani akai, amma sun ki fitowa fili su ce ma'anar wannan shine albada'u akai.
Shi ya sa Malam Bahaushe ma yake cewa tashi na taimake ka.
Jazakumullahu khairan. Tashi sai in tashe ka kuma.
Sai na'am.
Sai ka tashi ne sai Allah ta'ala ya mi sai ya taimake ka akan abin da kake nema akai. Duk wani abu da ka nema wato akwai asbab, akwai dalili.
Haka ne.
An lura ko? Misali yanzu muna cewa Allah ya taimaki jamhuriya ta musulunci. Inda kwance suka yi suna kawai daga cin abinci sai rawa sai abin da ya shafi kawai wani abu na sharholiya, wasanni da wanda ba su yi amfani da kwakwalansu ba, ba su yi amfani da tunaninsu ba.
Wasanni. Mm. Gurin ci gabar da ƙasan tasu.
An lura ko? Inda ba su yi wannan misali ba suka tsaya suka yi wannan, za su zo su samu irin wannan kuwa din wanda suke ganin yanzu cewa misali duniyan ma kafirci ta yi imani akan cewa ita ce ta huɗu a wajen ƙarfin, wato me ake cewa super power a duniyan ce ita ce ta huɗu. Maki ya ce kai ne na huɗu, ai ka san cewa abin ya fi haka.
Gaskiya ne.
Zaunawa suka yi? La. Sun bi sun tashi wato hanyoyin neman ilimi, hanyoyin neman wato abin da ya shafi wato technology, hanyoyin wato ba zama ba bacci ba komai, sai Allah ta'ala ya taimake su akai. Da a ce kaman su dukkan musulmi haka suka tashi suka yi aiki, la shakka wala raiba da an samu albada'u.
Gaskiya ne.
Da wato Allah ta'ala kan musulmi canji na yanda ba sa tsammani din.
Da ba a halin da musulunci yake ciki yanzu a duniya muke ciki ba.
Ahsantum, ahsantum. Amma yanzu ƙasa ɗaya tilo ta jajirce take sosai ta dawo ma da al'ummar musulmi, duk in dai sunan ka kai musulmi ne, to wannan ta ja maka martaba. Sawa'un ka kalle ta a matsayin shi a ci, ko ka kalle ta a matsayin masu zagin sahabbai, ko ka kalle ta a matsayin maɗai su wane ne, to dai a matsayin ka na musulmi ta jawo maka yanci, ta jawo maka izza, ta jawo maka martaba, ta kuma ɗaukaka ka. Kai kanka kana ji a cikin damirin ka cewa eh, musulunci na da izza.
Gaskiya ne.
To me zai hana kai kai tunanin irin nasu misali?
Gaskiya ne.
Ka tashi da irin wannan aiki din misali, ka daina bacci, ka nemi ilimi. Amma yayi ka zo ka cika mutum misali yanzu ka zo ka kawo katon tebur da komai duk da abinci an cike wancan kala wancan, ka ci kawai sai gyatsa, ba ka iya tashi ka komai, dole ƙwaƙwalwa ta samu mai cikas.
Gaskiya ne.
Tunda baka komai sai shan ruwa kawai misali, za ka yi ta shan ruwa ne kawai shikenan, baka da wani aiki sai wannan, kwakwalwan ta cushe sai bacci.
Sai bacci.
A gani ka ci iya miƙidarin abin da ka iya shi ya taimake ka ba sai ka ci wancan ba, ka ci wancan, ka ci wancan, ka ci wancan, ka wannan. Ce miƙidarin zai iya baka me ake cewa kuwa badaniya misali, dan ka tashi ka je ka nemi aikin halal ɗinka ko abin da yake kama da wannan. So kaga yadda suka yanzu wannan shine albada'u ɗin. Sun tashi sai Allah ya taimake su. Kenan a cikin kowane fage na rayuwa zai iya mu samu albada'u.
Haka ne.
Tunda ilimin Allah ne, shi yake ganin daman sarrafa ilimin nasa a sanda ya ga cewa ya dace, a sanda wannan bawa ɗin yake yi da gaske sai ya canja.
Haka ne.
An lura ko? Na'am. Wal Allah wani iskali cewa misali to ai akwai albada'u da Allah ta'ala ke goge wani littafi, mu ce ai mai bayani a baya, shi ma akwai asbab.
Shi ma akwai asbab. Duk inda kaga an kawo wani abu to akwai asbab, ma'ana akwai dalilai.
Dalili.
Allah ta'ala ya ga asbab din cewa wannan hukuncin yanzu ya kamata ya tawo da shi, ya zo da wani ne saboda al'umman wannan zamanin ahsantum, dalilai kaza, dalilan da ya sa kaza, shi sa wato za a goge wannan hukunci sai aka zo wancan hukunci din akai, ko a ɗauke wannan littafi din a kawo masa wannan littafi na daban.
ba irin waɗancan ba ne, suna da bambanci. Na'am.
Akwai dalilai. Allura ko? Sai kenan abin da muke magana akai yana nan a cikin duniyan musulunci, yana nan a cikin littattafan musulmi, yana nan a cikin littattafan malamai na yan uwan Ahlus sunna, yana nan.
Na'am.
Kawai dai su fito fili su ce wa abin sunan shi. To yanzu billahi alaika, ana as'aluka billah, yanzu me za ka ba wannan suna?
Na'am. Akramakallah.
Waɗannan tafasirin da suka kawo, menene wannan ma'ana take nufi?
Da suka kawo.
Kun ce can Allah yana da ilimi akan samuwar waɗannan, amma yanzu shi wannan ilimi yana nufin ilimi ne na sakamako.
Albada. Komai.
To wannan abin me sunansa?
Na'am. Sunan shi ba da.
Me sunansa? Kai ta zagaye kace ilmul wujud, ilmul zuhur, ilmul fa'al, na'am, dole ka dawo ka ce shine wannan ake nufi da albada'u, shine abin da shi a suka tafi akai.
Na'am. Ilmin shahada.
Kuma canjin nan shi daga Allah ne, shi ne yake canja abin. Allah ko?
Na'am.
Nakan ce ba bawa ba ne ke zuwa sa bawa ya wannan yake canza ma bawa, a'a Allah ne, tunda shi ke da ilimin nasa, shi yake ganin dama, shi yake yin tasarrufi, shi yake goge abin da yake so ya goge, ya tabbatar abin da yake so ya tabbatar akai. Tun ya aikata aika masha Allah mara kyau na barna misali, sai zo ya yi nadama, ya tuba, ya ta kuka, Allah na tuba, ka yafe min, ba zan ƙara ba, zan sake ba. Kuma ya tashi da aika na kirki na gari, ayyukan alkhairai misali. Allah dama shi Allah na ma ai gafurun rahim ne, daga cikin sifofin shi ne ar-rahmanu ar-rahim.
Na'am.
To in ya ga da gaske kake yi, to sai Allah ta'ala canza ka daga cikin me sahu na wato munanan bayi ko marasa arzikin bayi zuwa bayi na gari, zuwa bayi waɗanda suke masu imani, zuwa bayi waɗanda suke salihai. Saboda yanzu da gaskiya kana so ka canja din, sai kuma ya taimake ka. Waccan aya take cewa Allah ta'ala yana shiryatar da wanda ya so ko ya batar da wanda ya so, da mutane ba sa yin shari'a, ita ce ma'anan wannan. Ya shiryatar da bawa wanda ya so idan bawan ya kama hanyar neman shari'a.
Na'am.
Allah yana batar da wanda ya so in shi wannan bawa din ya kama hanyar bacewa, sai Allah rabu da shi.
Imma shakiran wa imma.
Ahsantum. Ya hadi man yasha wa yudillu man yasha, nake son faɗa akai.
Na'am.
Ya batar da wanda ya so, ai ba haka nan ba ne, sai kawai sai ya kama bawa ya ce kawai ba hanyar bata.
Bacan. Na'am.
In haka ne Allah ya zama to yake kaga ya zalunci wal iyaz billah.
Na'am. Na'am.
Shi kuma aya ta ce mana mi wa ma rabbuka bi lil ahsantum.
Bizallamin lil abid.
Allah ba azzalimi ba ne ba, ba zai ce ma bawa ya kama shi da ƙarfin to ce kawai bi bata, sai kawai bawa ya bata. Bawan ne ya dinga aikata ayyuka mara kyau har ya kai ga wannan mustawa, ga wannan level, ga wannan mataki na batan, sai kawai sai Allah ce ni kuma na rabu da kai.
Cewa kawai wannan hanya.
Ba wai Allah ya taimake shi ba nan, a Allah sai ya cire hannunsa, ma'ana ya cire inayansa, ya cire taimakonsa, kenan zai tafi akan bata ne, tunda ya ga bawan ba da gaske yake yana so ya dawo akan ainihin abin da ke daidai ba.
Na'am. Taimakonsa.
Nafsa she kishiyan wannan, idan an ce Allah ta'ala ya shirya da wanda suke nan, ma'ana bawan ya tashi ne da ayyuka na gari wanda za su iya taimaka mashi akan shari'a din, to kuma nan sai Allah ya taimaka masa din, saboda Allah yana taimako akan shari'a, amma Allah baya taimako akan bata. Sai dai zai ƙyale ka kai abin da kake so ka aikata ne dan ka cancanci mazauninka a gobe kiyama.
Na'am.
Yanzu kamar abin da Netanyahu yake yi, kamar abin da misali Trump yake yi, Allah ya bar su ne dan su yi mi, dan su cancanci makomarsa a gobe kiyama.
Innama numli lahum liyazdadu ithma.
Ahsantum, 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 ahsantum. Dan su cancanci wannan mazaunin ne nasu, saboda wannan jahannama din, wannan wutan, wannan azaba din, to ga su ta cancanta da su, sai su ci gaba da abin dan su cancanta, dan su cika ma'aunin su. Ɗaya kenan. Na biyu, zai iya ana iya barin su saboda a jarabci muminai.
Gaskiya ka.
Saboda mumini tunda cikin gidan duniya ke, to a jarabce shi da irin waɗannan mutanen.
Ka alaika ai ana jarabtar mu'minai da su.
Dan a samu kuma, dan a samu wasu su falka kuma a gyan, ba kuma haka nan ba ne ba, dan a samu kuma waɗansu su falka daga cikin mumuna.
Mm.
Wala Allah sun yi rauni, amma wala Allah sai zama sun farka.
Mm.
Allah ko wato abubuwa suna da hikimomi. In kaga Allah ta'ala ya abu to akwai hikima, ba haka nan ba ne kawai. Shi yasa in mun tuno muna cikin zaman makoki na al-Imam As-Sadiq al-Islam, yasa sai da zan take cewa ma ra'aytu illa jamila.
Na'am.
Ajib. Wannan sai ka yi dukkan wannan bahasin ne zaka gano cewa ba ma ra'aytu illa jamila.
Gaskiya Jamila ɗin nan me ake nufi?
Saboda duk abin da Allah ya aikata shine shi din ne, haka din ne, jamil din ne. Ma'ana in haka Allah yake so, haka yake son ga mu, to mu ma haka muke shirye da mu karɓa din. Jamil din Allah shine jamil din a wurin. An kakkashe, an yayyanka, an fiffilla kai, an ƙoƙƙona, me ake cewa, mata da yara, an hana yara su sha ruwa. Duk wannan duk jamil ne. Eh, haka Allah ya so ga bayansa.
Na'am. Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wal Allah ko network ne.
To lallai kamar network kamar ba ma saura. Sautin malamin baya zuwa, kamar za a ƙara kira mu. To insha Allah gashi ma lokacin namu saura minti 2.
Oh, gaba ɗaya?
Ba mu san ko shi.
So muna so mu ce ne ita albada'u wannan bahas da muke, waɗanda mufassirun da suka kawo ya kamata su fito a zahiri ne. Su ce wannan abin da ake nufi da wannan magana ɗin ko da wannan bayani ɗin shine albada'u, abin da 'yan shi'a suka tafi a kai.
Na'am.
Duk a huta. A daina mi kwana-kwana ko zage-zage a ce misali ilimin ka, a'a, wannan shi ake nufi da albada'u.
Canza masa suna. Na'am.
Kuma yanzu duk wanda aka fassara mai ake nufi da albada'u, inda ya bi wato abin da muke magana akai, zai ce wannan shine albada'u. Canjin wani abu daga shi Allah subhanahu wata'ala tare da iliminsa akai.
Na'am. Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, to lallai yau da ƙila sabis ɗin namu ba shi da kyau.
Na'am.
Da fatan za a yi mana afuwa kuma a ɗan ƙara try saboda wani lokacin haka sabis ɗin yake insha Allah. Na'am.
To wannan abin da muke cewa akai, saboda kenan abin da ya kamata ga su waɗannan malamai, kamar yadda na faɗa cewa wala Allah ko ya zamanto waɗansu ba su da masaniya akai ko kuma to amma ai malamai ne.
Haka ne.
Ai malamai ne. Alal aƙalli wala Allah suna ɗan ittila, ko da ba su da masaniya akai, misali suna iya muraja'a ko mutala'an littattafai na wato ainihin tarful muqabil, misali kamar shi'a ko shi'anci, su yi muraja'a littattafansu.
Karamakallah.
Alal aƙalli a mufassiransu su ga cewa me suka fassara a wannan aya ɗin.
Aya ɗin. Na'am.
Wala Allah sai ya istintajin wani abu wanda yake mai ƙanshi da ainihin abin da ya shafi albada sai su fassara. Amma sun yi shiru, sun ga cewa kawai in suka ce albada'u ne to zai tafi daidai da abin da su shi'a suke fassarawa a kai.
Na'am. Suke.
Wanda kuma wannan shine dama abin da muke ta ƙoƙarin mu fito da shi cewa bahasin ba namu ba ne mu kaɗai.
To haka ne.
Kar ku yi tsammanin kawai cikin littattafan mu yake, yana nan a cikin tafasir ɗinku, yana nan kuma a cikin littattafan ku na tarihi, yana nan rubuce.
Na'am.
Wanda bi aunihi ta'ala za mu zo duk mu kawo waɗannan. Kuma na ce kafin sati mai zuwa lazim ne ya zamanto sati mai zuwa ya zamanto na fara nuna mutane abin da nake karantawa. Yanzu waɗannan littattafan ya kamata a gansu ne.
Na'am.
A lura ko? Kuma akwai buƙata insha Allah azim za mu zo da su a sati mai zuwa sai zamanto an ainihin wato an yi nasu domin ya zamana masu kallon mu sun bibiya sun ga abin da muka faɗa ɗin haka ne ko kuwa akwai daɗi ko akwai ƙari.
Haka ne.
A lura ko wannan shine.
To akramakallah, Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya insha Allah.
Amin ya Allah malam.
To jama'a masu kallon mu masu girma, Hausawa suna cewa yawa laifin daɗi ƙarewa. To a nan ne za mu tattara komatsanmu na shirinmu na yau. A madadin shi babban bakon namu a koda yaushe wanda yake jagorantar shirin, ko na ce wanda yake gabatar da shirin, wata Sheikh Muhammad Ali, da ni wanda nake jagorantar shirin Yahya Yusuf Saminaka. A nan ne muke muku ban kwana tare da fatan sake kasancewa tare da ku a zamanmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.